Ikrama ya rawaito cewa yayin da Suhaib ya fita domin yin hijira ya gudu da addininsa, sai mutanen Makka kafirai suka bi shi hanya, sai suka tare shi. Da suka tare shi sai ya ce musu, sai ya ɗauki ruwan kibau ɗinsa, sai fitar da kibiyoyinsa duk ya zuba a ƙasa. Ya ce musu, to kun ga na fitar da wayannan kibiyoyin ɗin guda 40 ne. Wallahi kun sani cewa kafin ku iso inda nake, wallahi sai na kashe ku duka, domin kowa daga cikinku an sani da iya harbi. Idan na daga kibiya baka, idan na ɗana ba na karkacewa, ba na sai na samu wanda na so harba. To kun san cewa sai na ɗauki wannan kibiyan guda 40 duk na kashe ku da shi, sannan kuma in fito da takobi na, kuma kun san ni jarumi ne, babu wanda zai iya karawa da ni ko ta hanyar takobi ne. Sai suka ce gaskiya mun san da wannan. Ya ce amma in kuka ƙyale ni in tafi in yi hijira saboda addini na, ban tambaye ku komai ba, amma kuma ni ina da bayi guda biyu a Makka da dukiyata kaza da kaza da kaza, ku je ku ɗauka, na bar muku, ni na zaɓi hanyar Allah da manzansa. Kenan suka ƙyale shi, suka koma Makka, suka je suka kwashi dukiyarsa da ya bari, shi kuma ya koma Madina. Yana isowa mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah labari. Allah ya saukar da aya cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke sayar da kawunansu domin neman yardar Allah. Sai manzon Allah yana ganin su ai yana isowa, manzon Allah ya ce Aba Yahya rabihal bai, rabihal bai ya Aba Yahya. Yace lallai kai ya Abu Yahya ka ci riban kasuwanci, ka ci riban kasuwanci ya Aba Yahya, ka ci riban kasuwanci. Misali na uku, Annabi Yusuf alaihi salam. Mun san kisa Annabi Yusuf alaihi salam. Babu irin abubuwa na rudi da ba a bijiro ma Annabi Yusuf alaihi salam ba, tare da irin jamala da Allah ya bashi, tare da kyawu da Allah ya bashi, tare da kuma cewa irin dama da ya samu na ya lalata ya yi tsiya da ainihin sarki da matan sarki wacce take matan mai gidansa a wancan lokaci. Amma saboda jin tsoron Allah ya ƙi, ya bari saboda Allah. Ubangiji ta'ala ya kare shi saboda takawarsa da tsoron Allahnsa, ya ƙyale wannan saba ma Allah din ba yanda ba ta yi da shi ba, ya ki saba ma Allah Ubangiji ta'ala. Saboda haka ya zaɓi ma a kai shi fursuna akan ya aikata lalata da aikin alfasha, ya yi haƙuri, ya ce ya fi so a kai shi fursuna akan ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Ubangiji ya sanja masa da mafi alkhairi. Ubangiji ta'ala ya bashi sarauta, Ubangiji ta'ala ya bashi shine shugaban taskoki, Ubangiji ta'ala ya sa ya zamanto shine yake kula da abincin ƙasar Misir, da abincin ƙasar Masar, da kuma taskoki na arzikin ƙasar Masar. Sannan Ubangiji ta'ala ya yi masa baiwa mai yawan gaske, wanda Annabi Yusuf a ƙarƙashin wannan baiwan har sai da ‘yan uwansa da suka yi masa makirci suka ci albarka na wannan baiwa da iyayensa da mutanen garinsa. Me yasa masa wannan? Barin abu saboda Allah. Ubangiji ta'ala ya kawo kissarsa. Annabi Yusuf ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ya amsa masa, ya kawar da shi ga wannan kaidin wayannan mata, domin Allah mai ji ne kuma mai sani. Ubangiji ya ce wa kazalika makkanna li Yusuf fil ard. Hakan nan muka ba ma Annabi Yusuf daman tabbata a duniya, a ƙasa, ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana kewayawa cikin gari duk inda ya ga dama. Ubangiji ya ce nusibu bi rahmatina man nasha, lallai muna samar da rahamar mu ga wanda muka ga dama, wala nudiyu ajra al-muhsinin, kuma ba ma tozartar da aikin duk wanda ya kyautata aiki. Yayin uwa, kyautata aiki na da sakamako a nan gidan duniya da lahira. Shi yasa mutumin da yayi abu saboda Allah, ya bar abu saboda Allah, to ya tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala zai masa sakamako mai yawa, Ubangiji zai ba shi sakamako mai kyau, zai mayar masa da mafi alkhairin abin da ya bari. Sai Allah ya mayar masa da mafi alkhairi, mafi daraja, mafi kima, mafi albarka. Misalai masu yawa suna nan cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tabbatar da cewa duk mutumin da ya bar abu saboda Allah, to lallai Allah zai masa musanyen mafi alkhairin abin da ya bari, kuma Allah zai masa sakamako tun daga nan gidan duniya Da lahira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ya 'yan uwa, ga wayansu abubuwa da suke da alaƙa da wannan hadisi cewa duk mutumin da ya bar abu saboda Allah, domin Allah, to Allah zai masa musanyi mafi alkhairin abin da ya bari saboda shi. Daga ciki, mutumin da ya bar roƙon mutane, mutumin da ya bar roƙon mutane da kwaɗayi a wajen mutane, ya bar zubar da mutuncinsa, ya bar zubar da ruwan fiskansa wajen tsayawa a gaban mutane yana roƙonsu, yana kuma ainihin yin maula, ya rataya kwaɗayinsa da roƙonsa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, to lallai Allah zai musanya masa mafi alkhairin wannan. Allah zai azurta shi da hurriyatul qalb, ma'ana Allah zai azurta shi da ‘yanci na zuciya, zai samu ‘yanci a zuciyarsa. Sannan kuma Allah zai azurta shi da izzatun nafs, wato mutuncin kansa, a duk inda yake zai ji shi da mutuncinsa, zai ji shi da kwarjininsa. Sannan kuma Ubangiji ta'ala zai wadatar da shi ga barin mutane. Idan mutum ya bar roƙon mutane, ya bar kwaɗayin abin hannun mutane, ya bar zubar da mutuncinsa a wajen mutane, ya kama Allah saboda Allah. Abu na gaba, mutumin da ya bar, wato ya bar ainihin kauce ma ƙaddarar Allah, mutumin da ya bar yi ma ƙaddarar Allah itirazi, ma'ana mutumin da ya bar yi ma ƙaddarar Allah raddi, idan ƙaddarar Allah ta same shi yana sallama ma Ubangijinsa, yana kuma yarda da hukuncin Ubangiji, to Allah subhanahu wata'ala zai amintar da shi daga gaba ɗayan al'amuransa. Ubangiji kuma zai azurta shi da yarda. Allah zai sa shi ya zamanto zuciyarsa mai yarda ce. Allah zai sa shi ya zamanto mai yaƙini. Ubangiji ta'ala kuma zai sa shi ya yi kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah zai ba shi abubuwan da bai taɓa tunawa ba a cikin rayuwarsa, saboda ya yarda da ƙaddarar Allah. Duk wani abu ya same shi yana bari saboda Allah. Mutumin da ya bar tafiya wajen masu duba, bokaye, matsafa, saboda ya bar wannan saboda Allah, Allah ya hana, ya kama Allah akan Allah shine majibincinsa, Allah shine mai yi masa, Allah shine wanda zai gaya ma bukatunsa, to lallai Allah zai azurta shi da haƙuri. Allah kuma zai sa shi, zai azurta shi da gaskiyar tawakkuli, zai zama mutum mai dogaro na gaske ga Allah, kuma Ubangiji zai tabbatar masa da tauhidi, kuma Ubangiji zai zamanto shine gatansa. Ubangiji zai zamanto shine gatansa. Mutumin da ya bar kafuwa da duniya da mayar da kansa gaba ɗaya rayuwarsa duniya ya sa a gaba, ya yi ƙoƙarin yadda duniyarsa ta zamanto biyo neman lahirarsa take yi, to Ubangiji ta'ala zai sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa, kuma Allah zai kawo masa duniya ko tana so ko ba ta so. Abinda Allah ya kaddara masa sai wannan abin ya zo ya same shi. Amma mutumin da ya kama duniya gadan-gadan, har wannan duniya ta sa shi kuma lahirarsa bai tanadinsa ba, bai tanadinta ba, to za ka ga cewa duniyar ma ba zai same ta ba, kuma zai wulaƙanta wajen yana neman duniya, kuma lahira ya yi asaranta. Mutumin da ya bar jin tsoron wani sai Allah shi kaɗai, ya kaɗaita Allah shi kaɗai wajen tsoro, to Allah zai kare shi daga duk wani abin tsoron da ma ba abin tsoro ba ne, kuma Allah zai amintar da shi daga duk wani abu, kuma Allah zai sa shi ya zamanto shi tsoro, babu tsoro a cikin zuciyarsa, tsoro na banza, tsoro na koda igiya ya gani ya firgita ya ce miciji ne. Allah zai amintar da shi ya zamanto jarumi ne a cikin zuciyarsa, ba shi da tsoro sai tsoro da take ta ɗabi'a, tsoro da an san cewa lallai wannan abin ana jin tsoronsa. Allah zai sa masa ainihin aminci da kuma wato ainihin amincewa a rayuwarsa. Mutumin da ya bar ƙarya ya lizimci gaskiya cikin abubuwan da yake yi, Ubangiji ta'ala zai shiryar da shi zuwa ga nagarta, kuma Ubangiji ta'ala zai saka shi cikin gaskantattu a wajensa, kuma Ubangiji ta'ala zai azurta shi da harshe Na gaskiya a tsakanin mutane. Kuma Ubangiji Ta'ala zai sa shi ya zamanto jagora. Allah zai karrama shi, kuma zai sa mutane su dinga jin maganarsa, suna girmama shi. Idan ya faɗi magana, za a ce, a tun da wane ne faɗa, na yadda, mun ji, mun aminta. Saboda me? Ya bar ƙarya, ya kama gaskiya. Mutumin da ya bar jayayya, ko da wannan jayayya din akan gaskiya ne, saboda Allah, domin jayayya Musulunci ya hana a dinga jayayya, a dinga musu, ko da wannan jayayya da musu din akan gaskiya ne. To mutumin da ya bar jayayya da musu saboda Allah, Allah zai gina masa wani gida a farfajiyar aljanna. Kuma Allah zai kuɓutar da shi daga sharrin jayayya da husuma da tashin hankali. Kuma Allah zai tsaftace masa zuciyarsa. Kuma Allah zai amintar da shi daga tonon asirin aibukansa da laifukansa a idon mutane. Mutumin da ya bar algus a cikin kasuwanci da saye da sayarwar ɗinsa, ya bar almundahana da ha'inci, Ubangiji Ta'ala zai sa mutane su yarda da shi wajen kasuwanci. Ubangiji zai turo masa mutane wajen kasuwansa. Ubangiji zai sa mutane su dinga tultulowa wajen sayan kayansa, kuma Allah zai sa masa albarka a cikin kayansa. Mutumin da ya bar cin riba, ya bar kuma neman dukiya ta hanya ta haramu, ta mummunar hanya, Ubangiji zai sa masa albarka a cikin arzikinsa. Ubangiji zai buɗa masa ƙofofi na samun arziki da alheri. Ubangiji kuma zai sa masa ƙanƙanin abu sai Allah ya sa masa albarka fiye da wanda yake samu miliyoyuka fiye da shi, ainihin sai zama to ya fi shi jin daɗi da nutsuwa, saboda ya bar abin da Allah ya ce a bari saboda Allah. Mutumin da ya bar kallon ababai na haramu, Allah zai musanya masa da firasa ta gaskiya, ma'ana Allah zai sanya masa, ya sa masa haske cikin tunaninsa. Idan ya yi tunanin abu ya faɗi wannan abin ne, idan aka je aka dawo sai an ga, ma'ana 9 cikin 10 ya faɗa, sai an ga taran nan sun tabbata, domin Allah zai sanya masa haske cikin kwakwalwarsa, haske cikin zuciyarsa, kuma Ubangiji Ta'ala zai sa masa zaƙin ɗanɗano na imani a cikin zuciyarsa. Mutumin da ya bar rowa, ya fifita karamci da kyauta da bayarwa, Ubangiji Ta'ala zai musanya masa da ƙaunan mutane. Allah zai ba shi ƙauna a wajen mutane, mutane za su so shi. Ubangiji zai musanya masa da kusantansa, Allah zai sa ya zamanto makusancinsa. Ubangiji zai ba shi aljanna. Ubangiji zai kuɓutar da shi daga bakin cikinsa da damuwarsa. Duk wani abu ya taso masa, Allah zai kare shi. Ubangiji kuma zai ɗaukaka darajarsa wajen kamala. Allah zai ba shi falala da daraja cikin mutane, saboda ya bar rowa, ya fifita karamci. Mutumin da ya bar girman kai, ya lizimci tawadu'u, ƙasƙantar da kai, ba ruwan shi da girman kai, Ubangiji Ta'ala zai ba shi cikar kamala har ya zamanto kuma mutane suna shugabantar da shi. Darajarsa za ta ɗaukaka. Allah zai sa mutane su dinga ganin girmansa ko da ba sa so. Ubangiji Ta'ala kuma zai cika masa falala masu yawa, kuma a lahira Allah zai ba shi aljanna. Mutumin da ya ƙyale bacci da daddare, ya ƙyale wato jin ɗumi na mayafi ko bargo da daddare, ya ƙyale zaƙi na hutawa na dare, ya tashi domin sallah saboda Allah, ƙiyamun laili, Ubangiji zai musanya masa idan ya wayi gari da farin ciki da nishaɗi da zai ji shi da karsashi, kuma Allah zai sa masa nasara a wannan yinin nasa, kuma Ubangiji zai haskaka fuskansa, kuma Ubangiji zai saka masa da aljanna ranar tashin alkiyama. Ya uwa, mutumin da ya bar shan taba da shan ababen maye da shan su, ma'ana abubuwa na buguwa saboda Allah, Allah zai taimaka masa wajen Ubangiji Ta'ala ya saka masa sanyi a zuciyarsa. Ubangiji Ta'ala kuma zai ba shi lafiya, zai ba shi nagarta, zai ba shi hakikalin jin daɗi na gaskiya da ƙwaya da giya da taba da ababen buguwa suke nuna cewa yana jin daɗi. Ubangiji zai ba shi fiye da wannan jin daɗin ɗin, domin jin daɗin da suke cewa suke ji a wajen shaye-shaye, wannan jin daɗi ne na ruɗi na shaiɗan. Idan mutum ya jarraba kuma ya bari, zai ji irin jin daɗin da Allah zai sa masa a zuciya, zai ji irin rayuwa ta daɗi da zai ji ya fi wannan rayuwa da yake tsammanin cewa idan ya sha kayan buguwa yana jinsa. Ya yi uwa, mutumin da ya bar ramukon gayya, Idan aka yi masa abu saboda Allah, domin jin tsoron Allah, Allah zai yaye masa bakin cikinsa, zai sa masa farin ciki a zuciya, kuma Allah zai ba shi matsayi da ɗaukaka. Hakan nan mutumin da ya ƙyale mugayen abokanai saboda Allah, wanda yana ganin cewa in ba da su ba ba zai ji daɗin rayuwa ba, to Allah zai musanya masa da abokanai nagartattu waɗanda zai ji daɗin rayuwa da su, zai samu fa'ida da su, zai samu kuma samun rabautuwa, zai samu alkhairin duniya da lahira. Yayin uwa, suna da yawa abubuwan da za mu karanta, sai dai abu na ƙarshe da za mu ce shine mutumin da ya ƙyale mako da taurin bashi idan ana bin sa bashi, wannan cuta ce ita ma mai yawa a cikin al'umma. Mutumin da ya ƙyale mako da taurin bashi idan ana bin sa bashi, yana gaggawan biyan bashi domin saboda Allah, domin Allah ya ce a biya, manzon Allah ya ce a biya, kuma shi yana da daman biya, ana bin sa bashi, tunaninsa ya gaggawa ya biya. To a nan gidan duniya Ubangiji zai taimaka masa, za ka ga cewa duk bashin da ake bin sa, da yake mutum ne mai ƙoƙarin biyan bashi da gaggawa, za ga Allah zai taimaka masa, duk bashin da ake biyan sa sai ya yi ƙoƙari ya biya a duniya kafin ya je lahira. Kuma za ga sai Allah ya zamanto gatansa, ya biya bashi, kuma Allah ya ƙara masa albarka da arziki a cikin dukiyarsa. Na yan uwa, abubuwan suna da yawa wanda yake tabbatar da cewa manzan Allah wannan hadisin da ya faɗa cewa mutum ba zai bar wani abu saboda Allah ba, face sai Allah ya mayar masa da mafi alherinsa, mafi darajarsa, mafi kimansa tun daga nan gidan duniya da lahira. Shi yasa mu yi ƙoƙari duk wani abin da za mu yi mu dinga kula cewa idan na bar abu kaza saboda Allah, wani sakamako zan samu a wajen Allah? Idan na yi abu kaza saboda Allah, me zan samu? Akwai abubuwan da za ka yi ka ki bari saboda Allah, ka yi shi baka samu lada ba, buƙatar ka da bata biya ba, kuma bakin ciki ya rufe ka a rayuwarka ta duniya da lahira, kuma ka yi hasarar duniya da lahira. Yasa ya uwa, ya kamata mu kula da irin wa'annan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu zamanto masu bi da da'a, mu zamanto kuma masu ainihin ƙoƙarin ɗabbaka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada akai. Abin da muka kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya samu daga cikin bayan sa na ƙwarai na gari. Ubangiji ta'ala ya biya mana bukatun wanda muka sani da wanda mu sani ba. Yan uwa da suke tambayan buƙata na nesa da na kusa, wanda muka san su da wanda mu san su ba, bukatunmu da nasu gaba ɗaya, ba mu fi su sani ba, mu fi Allah sanin su ba, da namu ma Allah subhanahu wataala ya fi mu sanin bukatunmu wanda za su mana amfani duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya biya mana su. Abinda kuma zai cutar da mu rayuwar mu ta duniya da lahira, muna roƙon Allah ya kare mana su. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya kara musu lafiya. Iyayen mu da sauran riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya sabanta musu rahama. Wanda suke raye kuma, Ubangiji ta'ala ya raba mu da su lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Allah madaukakin sarki mu ma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa mu daga cikin bayinsa da yake yi musu tukunci da aljanna. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.